Saƙonnin da muka fi samu a yanzu akwai magana ta wannan rashin abubuwan more rayuwa. Abubuwan more rayuwa, akwai maganar hanyoyi da kuma ilimi, wato makarantu kenan. Sanin kowa ne ana ganin yadda muke wallafawa a kulli yaumin kuwa, in ba mu wallafa yau ba gobe za ka gan mu, in ba ka gan mu gobe ba jibi, haka dai kullum sai ka ga hotunan lalatattun hanyoyi musamman a yankunan karkara da suke cewa su an jingine su a gefe. Kazalika in muka zo maganan makarantu, wannan sanin kowa ne yadda muke wallafa hotunan makarantu wanda suke a lalace, kama daga na jika ka dawo har zuwa kan na kwana. Duka abin kullum haka za ka ga saƙonni suna ta shigowa, waɗansu muna iya ɗauka kai tsaye, waɗansu kuma sai mun bi diddigi mun tabbatar da hotunan. So idan zan yi gangara, gaskiyar magana shine jama'a suna cikin rashi na abubuwan more rayuwa, wanda mu aikinmu shine a turo mu tace hotunan da bayanan mu kuma wallafa. Ya rage na
Kuma muna bin hanyoyi da dama wajen sake tuntuɓa
muna bin hanyoyi da dama wajen sake tuntuɓa da tace ma ingancin hotunan da guraren ma cewa akwai su ɗin.
yauwa Akwai su yawa. Wani zai gani ma zai ji haushi in ya turo tsawon wannan lokacin da ake ɗauka. Kaga yana turo saƙonni yawa bai san bai san Yauwa, kuma bai san idan ma wani ma aka yi an ansa saƙonsa, amma mu ba mu gama namu binciken a kai ba, sai ka ga wani ya damu yana cewa an ƙi a saka.
To sai ka ga saƙonni guda 200, 300, sai ka bibbi su wani lokacin har dare. Haka.
To abubuwan dole sai da uzuri, sai abin da ma nake son yauwa, abin da kuma nake son ma ƙara abun nan a kai shine mu kasancewar kafar yaɗa labarin namu daban ce ba yadda aka saba sauran kafafen yaɗa labarai ba.
Ba iya saƙon kawai ake dubawa ba.
Akwai saƙonnin da muke samu kullum mai yawa wanda ba za mu iya sawa ba, ba ma yi.
Haka.
Abin da nake nufi shine a nan, a wannan zamanin da muke ciki, kafafen yaɗa labarai a social media, yadda ake yin ciniki, da ra'ayi zan biya kuɗina a wallafa mun ko kaza ko kaza.
Da tallika.
Mu a namu jaridar ba yauwa ba ma yi. To wannan yana cikin abin da yana cin kullum mutane sai sun kira ni, kullum sai an kira ni, kullum sai mutane sun kira ni, nawa za su biya, za a sa musu kaza. Ina ta yin bayani ni ma har muryata ta disashe.
Mu ma daga nan ofis haka muke ta fama kullum.
Abin da muke cewa a nan shine mutane su fahimta duk abin da za ka ce za a ce ka biya kuɗi a yi maka, to ba a yin sa a Arewa Update. Za ka ga mun saka labari ko wani abu, to mu ne muke nema. Yawan meeting muke yi, mu yi list na mutanen da muke son mu nema, in ba wani abu ne ya faru daban da wani abu ya taso mu nemi wane ba. Yanzu muka baka list za ka iya ganin waɗanda muke sa ran za mu yi hira da su nan da wata ɗaya, muna da list waɗanda ko da wani abu faru ko bai faru ba za mu yi hira da su, su ma ba su sani ba, sai dai lokacin ya zo in mun zo kansu mu kira su.
Haka. Kawai mu kira su.
Yanzu yauwa, yanzu akwai waɗanda mun yi hira da su tana nan a ƙasa, amma sai nan da sati 2 ma za mu saka wa mutane, saboda ba hira ce aka yi ta akan labari ba, exclusive abu ne aka tattauna. To haka shi ma kamar ra'ayi da muke sanyawa na hoto na waye, duk zaɓowa muke wani daga hirar da muke yi ko kuma daga abin da mutane suke wallafawa a shafukansu, ba wai kamar yadda ake yi da ka tura ra'ayinka ka biya kai ma a sa maka ba ne. Sannan hanyoyin da muke bi wajen neman labarai suna da yawa. Na san mutane da yawa sun sha ganin abu ya faru a garinsu, sai dai mu kira su mu nemi ƙarin bayani, ko kuma sai dai kawai su gani a wajenmu, ko kuma waɗanda su suka sun ma saka abun ne kawai a social media ba tare da sun turo mana ba, amma sai dai su ga labarin su ya tafi. Saboda in dai abin ya dace da tsarin mu kuma za mu neman sa muke, bin sa muke yi. Kuma sai bayanin ma da muke ɗazu, abin da muka ɗaga waya ba mu ƙarƙare ba shine wani ƙarin bayani shi kuma shine ana turo mana rahotanni da yawa mutane su abin da muke cewa in kun kula a cover ɗinmu ga wani hoto nan da yake cover ɗin wannan shafin.
Na'am.
Ɗazu da aka tafi break shine ya hau, yanzu gashi nan zan ɗora shi, za ku gani hoton nan yana nuna yankunan arewacin Najeriya ne. To ita Arewa Update iya waɗannan yankunan yauwa, iya su ne muke ba da labarinsu.
Iya yankunan da muke da alaƙa da su haka.
In dai ba abin da ya shafi wannan ba, ko me zai faru a Najeriya ba za ku ga mun yi labarin ba.
Gaskiya ne. To ba za mu ƙetare ba haka.
Yauwa, iya nan. To wasu za ka ga sun turo mana labarin wani abu ya faru a Legas, wani abu a Fatakwal.
Wato jihohin nan dai 19 na arewa.
Yauwa, iya su ne in abu ya faru muke iya yin labari. Kuma gaskiya akwai labaran da ba mu yi, musamman in an riga an yi labari a sauran kafafen yaɗa labarai, to mu muna yafewa.
Haka.
Mun fi son mu kawo muku wanda ba ku gani ba akan wanda kun riga kun gani.
Haka.
Sannan ƙara jaddadawa, tsarin da muke karɓar saƙonni ita ce dai wannan lamba da ake turawa, amma ba ma yin na kuɗi, mutum ya biya kuɗinsa a sa mai labari, wannan ba ma yi. Sannan saƙon ra'ayoyi da muke wallafawa mu ne muke zaƙulowa a yanzu daga shafukan mutane.
Wani lokacin kuma mukan yi hira da mutane a ciki sai mu to duka mu ne muke tuntuɓa, muke nemowa, muke saboda a farkon tafiyar ma mun so mu ƙyale na ra'ayin nan, duk wanda ya turo za mu yi masa, to amma gaskiya mutane suka sa dole muka ɗauki matakin rufe wannan tsarin da muka faro saboda mutane suna aiko mana da saƙonnin da yawa.
Babu.
A rana muna samun sai mutum 100 su turo ra'ayin suna so a saka musu, kuma ba sa yin uzuri. Wata mutum har muka koma muna ɗaukan kullum mu ɗauki guda biyar, amma still dai wasu su suke mana, sai ga mutum ya turo yana complain dan me aka yi ma na wane, bayan ba na kuɗi ba ne, ba a karɓi kuɗinka ba, amma sai ga mutum ya turo ya ce dan me aka sa wane, shi ma a sa masa, a saka masa yau.
Shi ma a sashi. Wannan kullum kullum kusan kullum abin da muke karɓa kenan.
Bai gane ma cewa saƙonnin suna da yawa muke treating ba. To dole muka haƙura muka ce yanzu mun soke karɓar saƙonnin, gwara idan mu muka nema daga mutane.
Muna iya yin miƙa iya tsayinmu ne.
Yauwa, kuma a yanzun ma sai da weekend ne muke saka wasu daga cikin mafi yawa, sai a weekend ne kawai muke ɗaukar ra'ayoyin. In ba da weekend ba, ba mu fiye ɗauka ba. Kuma mukan ɗauki biyu, uku, mafi yawa huɗu muka haƙura saboda buƙatun sun yawa kuma mutane ba su yi mana uzuri, sai ka ga mutane sun turo lokacin nan har 100 mun samu a rana.
Haka.
To ka ga in dai ba shi za mu koma ya zama shine kawai aikin mu wallafa ra'ayoyi ba, ka ga ba za mu yi kuma namu ainihin primary aikin ba.
Ƙwarai kuwa.
To shi yasa amma kuma kamar yadda kullum mutane suke magana, ina sa ana sanar da cewa akwai kafafen yaɗa labarai da suke yin na wannan, so ka ga kowa akwai abin da ya fi ba da ƙarfi.
Wane mutum?
Amma in ka turo abin da shi muke ba da ƙarfi, za ka ga mun juya kansa mun yi. Amma in ka turo abin da ba kansa ba shi ne muka fi ba da ƙarfi ba, so akwai kafafen da su wannan shi ne jigonsu dama, da haka za ka iya mutum sai ya tuntuɓa.
Ƙwarai kuwa.
Amma wallahi muna godiya ƙwarai da yadda kuke turo mana da yadda kuke turo mana da labarai da rahotanninku.
Mm.
Yayin da muka ce muna karɓar rahotanni na abubuwa da yake faruwa kamar incident, ba fata ake ba yanzu aka samu wani abu ya faru a garinku.
Mm. Mm.
Jiya an samu abu a Rimin Gado ko ƴan ya sunansa Gulu, ƴan garin ne suka sanar mana. Duk irin wannan abu ya faru mu kuma za mu iya ba da gudunmu ta wajen fito da mutane me ainihin abin da yake faruwa.
Haka. Mm.
Sannan akwai abubuwa da muke wanda in ya shafi matsalolin da kuke fuskanta ne ga halin kun kula. Muna faɗar situation ne kawai ga yadda makaranta kaza take ciki. In kuka turo mana sai mu bincika, ba wani ba ko ƙarin bayani ba ma yi. Kawai muna faɗar halin da makarantar take ciki ko asibiti ko hanya ko wani abu.
Makarantar take ciki kai tsaye. Mm.
Bayan wannan muna promoting ayyukan da kuke yi a unguwanninku ko garuruwanku wanda ba 'yan siyasa ne suka ɗauki nauyi ba.
Mm. Ayyukan sa kai.
Ma'ana wani abun da Yauwa, ma'ana abin da mutane suka haɗa kansu, sai ku haɗa kanku kuka yi gyaran maƙabarta ko kuyi wani taro na zumunci ko taron Facebook Connect ko wani abu. Duk wannan abun in kuka turo mu duk free ne za mu sanya muku, ba caji ake yi ba. Saboda wannan abu ne da yake nuna zumunci da haɗin kan al'umma. Ko kuka je kuka yi gyaran maƙabarta ko ƙungiyar cigaban ku ta yi ta gina aji a wata makaranta, amma ba ta ɗan siyasa ko wani mutum shi kaɗai ba. In dai abu kuka yi a team a dunƙule, to duk wannan mu muna buƙatar in kuka turo, don muna so ne mutanen mu su dinga yin zuciya, su daina jiran waɗannan 'yan siyasar da suke alƙawarin da ba su cikawa. Sai dai kullum a ɗaure ka da igiyar zato. To su ne abubuwan da muke promoting kullum, abubuwan da muke mai da hankali a kai. Muhyiddin Fatu, mun gode ƙwarai da gaske. Mutanen Ungogo muna muku fatan alkhairi da mutanen Yobe baki ɗaya. Har mun ƙara minti 3 Sa'id. Dole za mu yi sallame.
Lokacin namu ya riga mun sukwane haka.